Da yawan mutane abin da suka ɗauka harawar wake iya abinci ne kawai na dabbobi, amma ba haka abin yake ba. Harawar wake ana amfani da shi ta ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiya. Yau insha Allahu bayanin da zan yi akan harawar wake ne, ganyen wake. Wake dai da aka sani, farin wake, wannan shine yaɗansa. Kun gani, yaɗo yake yi a ƙasa, ya bi ƙasa sosai sosai. Wanda yake fama da matsalar sanyi wanda ake ɗauka a wajen mata. Wannan sanyi yakan kasance wato yana haddasa matsaloli da yawa. Daga ciki akwai ƙanƙancewar gaba, akwai fitar da farin ruwa yayin da mutum yake ba haya ko kuma in ya gama ba haya, ko kuma a lokacin da mutum yake bawali kafin ya fara ko bayan ya gama. Mata yakan sa su su riƙa fitar da wani abu dunƙule-dunƙule kamar dusar awara, musamman a lokacin mu'amala ta auratayya. Idan ana son a mayar da wannan matsala a sauƙaƙe, sai a nemi harawar wake, wato ganyen wake, ba iya ganyen kaɗai ba, har da wannan iccen gabaki ɗaya. In mutum ya tashi, sai ka ɗebo shi, ka nannaɗo, ka nannaɗo shi, ka yi gammo guda, sai a sa cikin tukunya, sai a jefa tsamiya kaɗan a ciki, sai a tafasa ana sha safe da yamma.